Malamai suka yi saɓani, wai da liman da ladan wa ya fi falala ne? Sannan da ka zama ladanin masallacinku da ka zama limamin masallacinku, wanne ne ya fi maka lada da daraja da falala? In dai lada kake nema, wanne ya kamata a zaɓe ka? An fahimta? Waɗansu malamai kamar malaman Shafi'iyya da Hanabila suka ce ka zama ladan ya fi falala. Malaman Malikiya namu na gida kenan da Hanafiya suka ce a'a, ka zama liman ya fi lada. Malaman Malikiya suka ce abin da ya sa ka zama liman ya fi lada, suka ce idan ka zama liman to ka kama aikin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya yi, don shi ba ladan ba ne, shi liman ne. Haka Abubakar, haka Umar, haka Uthman, haka Ali, haka dukkan al'asharatul mubasharuna bil janna, dukkansu sai dai su zama liman amma ba ladanai ba ne. Don haka Allah ba zai zaɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai abin da ya fi kowanne. Haka waɗannan mutanen daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai su, Allah ba zai zaɓa musu ba sai abin da ya fi kowanne. Don haka liman ya fi ladan. Ana fahimta? Suka ce kuma saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyu'adhdhin ahadukum, ɗayan ku ya kira sallah, kowa ya ma yayi, amma wal ya ummakum akbarukum, babban ku shi ne ya kamata ya zama liman, ɗayan sauran kuma fa a zaɓi ladan a ciki. An fahimta? Sannan kuma suka dai ta kawo dalilai, amma mazhabar al'imamu Shafi'i da mazhabar al'imamu Abu Hanif, al'imamu Ahmad suka ce a'a, ladan ya fi falala akan liman. Me yasa ladan ya fi falala akan liman? Suka ce hadisi na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almu'adhdhinuna atwalun nasi a'naqan yawmal qiyamah. Sannan suka ce ai ma akwai aya, Allah madaukakin sarki ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Daga cikin tabi'ai, kai ma daga cikin masu habbai na Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, da Ikrima da wasu daga cikin tabi'ai ciki har da Mujahid, suka ce nazalatil ayatu fil mu'adhdhinin, wannan aya tana magana akan ladanai ne, saboda su ne wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, ba wanda ya kira mutane zuwa ga Allah sama da ladan. Duk malami mai wa'azi za a samu ranan da yake da ranan da yake hutu, ladan kuma kullum sai yayi sau 5. Sannan duk yanda malami yake, akwai wata rana da za a samu ya ɗan yi kuskure ya faɗi wani abun na son ransa ko shaidan ya sa masa. Ladan kuma manzan Allah ne ya tsara masa kalmomin da haka ba za a taɓa samun bata a ciki ba, ba abin da zai shiga ciki sai da'a ilallah da'awatan khalisa. Saboda haka wannan aya akan ladanai take magana. Sannan suka ce kuma hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, kamar yadda Abu Dawud da Tirmizi suka rawaito, kuma Albani ya inganta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imamu damin wal mu'adhdhinu mu'taman. Duk liman, wato duk liman yana riƙe da lamunin duk abin da yayi Allah zai kama shi, amma ladan shi amintacce ne a wurin Allah. Bi ma'ana liman in kai sai Allah ya caje ka, me yasa kai wa mutane kaza, me yasa kai wa mutane kaza? Saboda kai ka bari aka naɗa ka, kai shugaba ne, amma ladan shi aminin Allah ne, ko yayi kuskure ba za a bincike shi ba. Shine wal mu'adhdhinu mu'taman. Sannan kuma suka ƙara dalili da hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam al-Bukhari ya rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kira sallah, to duk wata halitta da ta ji wannan muryar a ranar kiyama sai ta masa shaida a gaban Allah cewa wannan musulmi ne mai tauhidi, don kullum sai ya faɗi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma na san yana kira zuwa gare ka. Sannan suka ƙara da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Hurairah ya ce inda mutane Sun san falalan kiran sallah ka zama ladan, kuma sun san falalan sahun farko, to da in ya kai ga sai an yi ƙuri'a kafin a zaɓi ladan, sai an yi ƙuri'a, ba haka kawai za a samu kowa ya zama ladan ba, don kowa zai ce yana so. Ya ce amma mutane ba su san darajar ladanci ba. Dalilan nan suna da yawa fa. Suka ce wannan ya nuna cewa ladanci ya fi akan limanci. Shekul Islam Ibn Taymiyya qaddasallahu ruhahu ya ce gaskiyar zance in dai dalili ake nema daga Alkur'ani da sunna, ladan ya fi liman falala, kuma ladanci ya fi lada akan limanci, kuma darajar ladan a wurin Allah ta fi darajar liman. Ana fahimta? Wannan shine kuma ra'ayin Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin da kuma da yawa daga cikin malamai masu tahqiqi waɗanda suke mai da hankali akan nassin hadisi, sun ce gaskiyar zance shine ladan ya fi liman falala. Ana fahimta? Sai aka zo kuma matsala ta gaba, tun da ladan ya fi falala, me yasa manzon Allah bai kiran sallah ba sallallahu alaihi wasallam? Me yasa bai zama ladan ba? Me yasa kuma Abubakar da Umar da Uthman da Ali su ba su yi kiran sallah ba? Sheikhul Islam bin Taymiyya ya ce saboda Allah ya riga ya naɗa shi liman, su kuma Allah ya naɗa su limamai, don haka ba yadda za a yi kuma su riƙe aiki biyu. Tunda Allah ya naɗa ka wannan, to ba zai zama kai ne ladan kuma kai ne liman ba. Ina fata ana fahimta. Sannan suka ce ayyukan da suke kan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kan waɗannan khalifofin ya fi ƙarfin a ce za su samu daman da su za su rinka kiran mutane su zo sallah. Saboda haka hidimar da take kansu Allah ya ɗora musu su rinka jagoranci ne, amma falalar kuma sai aka bar ma waɗansu. Kuna fahimta? Al-Imamul Qurtubi ya yi magana mai kyau a nan. Al-Imamul Qurtubi a cikin sharhinsa Al-Mufhim ƙarƙashin waɗannan hadisai ya ce gaskiyar zance Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi wato kiran sallah ba ne. Ya ce kaunun Nabi sallallahu alaihi wasallama lam yu'adhdhin lima yashmalu alaihi al-adhanu min ash-shahadati bir risala. Yace saboda a cikin kiran sallah zaka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ana yi akan waye? Akan manzon Allah. Ya shi kuma da kansa zai zo yana faɗan haka? Ai sai dai wani ya masa shi. Kuna fahimta? Don haka dai waɗannan su ne dalilan da suke nuna da gaske cewa kiran sallah in dai kana neman wanda ya fi lada ne, to gara ka zama ladan akan ka zama liman. Amma jagoranci da shugabanci shi kuma wannan liman ya fi ƙarfi wajen faɗa a ji, domin shine wato imam wanda shi zai ba umarni maladan akan a tada sallah, shi zai ba umarni maladan a yi kaza. Amma ladan kuma in ta wajen aikin lada ne, to ladan da yake samu ya fi ladan da liman yake samu. Saboda ko kai in ka kwatanta a hankali, kafin liman ya zo ai ladan sa ya riga ya zo. Sannan ladan galibi shi zai zo ya gyaggyara masallaci, shi shirya. Don haka komi kamar amanar masallaci shine monita a masallaci, shine zai kula da wane ne ya buɗe masallaci ya kira sallah, sannan kuma shine galibi shine ƙarshe a fita a masallaci, sannan shi zai ce a tashi a yi sallah, sannan in liman baya nan ma shi ya hau aikin liman ɗin, amma da wuya ka ga liman ya hau aikin ladan. An fahimta? Don haka ladanai sai ku riƙe aikinku da kyau, domin naɗi ne babba daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.